بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Muna cikin bayanin wannan aya ne lokaci da jiya. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halicci mutum daga mani. Faja'alahu, ya sanya shi nasaban, ai da nasabin, babocin nasaba, wa sihiran, da sihirin, da kuma sarakuntaka, bi an ya tazawwaja zakaran kana aw unsa talaban litanasul. Allah ya sa mutum ya yi aure, namiji ne ko mace, namiji ya yi aure, mace a aure ta, talaban litanasul, don neman hayayyafa, a zama an samu zuri'a. Dama mazala ya ce ku yi aure da yawa saboda ku hayayyafa da yawa, ina son yi alfahari da yawan ku a gobe kiyama. To in ba ya aure ba, ba za a samu tanasul ba, kuma ba za a samu zuri'a ɗaya ba. Wa kana rabbuka, Ubangijinka ya zamo kadiran, mai cikakken iko, alama ya sha'u, ga dukkan abin da yake so. Allah ba wai sai an yi aure zai iya yada ɗan adam a bayan ƙasa Allah ba. A akwai hikimar da ta sa Allah ya sa a yi aure sannan a haihu, haihuwa mai kyau ta shari'a wanda zai sa ɗauki nauyin 'ya'yan da za a haifa, akwai masu tarbiyya kyakkyawa don su zamo zuri'a mai inganci wa za a tabbatar da abin da Allah yake buƙata. Kuma wannan bayanin da Shehu zai kawo nan gaba yana ba da wata amsa a aikace. Mutum zai tsammani in yana jin magana ga wasu 'yan Shi'a, sai tsammanin tsakanin sahabbai, musamman alkhulafa'ur rashidun, musamman Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai tsammanin ko cikin rayuwar tashin hankali ake, babu soyayya tsakaninsu. Sai tsammanin sahabbai, musamman waɗannan guda huɗu, sai tsammanin babu jituwa tsakaninsu, zama ne ake ba zaman soyayya ba, to da kuma sauran sahabbai. Alhali maza Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, ya bar sahabi 124,000. Cikinsu sahabban nan nashi kowa yana jin cewa ya fi son ɗan uwa ne bisa ga kanshi. To a wannan bayanin da Shehu ya kawo a nan zai gwada maka cewa waɗannan sahabbai, musamman waɗannan guda huɗu, to masoyan juna ne kuma suna mutunta juna. Kuma za ka yi mamaki yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman suka tsaya tsayin daka sai da suka ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu auren shi ya tabbata da Sayyidatuna Fatima Az-Zahra alaiha salatu wassalam. Cewa ma shi Aliyu hankalin shi bai kawo cewa ya nemi auren Fatima ba, shi kuma alaihi salatu wassalam bai ce ya aure ba, saboda duk abin da zai yi jiran umarnin Allah yake jalla jalalu, jiran ya kai Ubangiji ya ce ka aura wa Aliyu Fadima, ko ka aura wa Fadima wance ko wane, ko kuma ya Fadima aure. To jiran wannan yasa shi bai ce zai aura ma Sayyidina Aliyu Fadima ba, kuma Fadima ba ta ce tana son aure ba. Ali ibn Abi Talibin bai ce na son aure balantana auren Fadimatu alaiha salatu wassalam. Shi dai wannan dai Abubakar shi ne ya duba cewa ya kamata ce Fatima ta yi aure, ya je kuma ya kamata shi ya nemi aurenta, bai dibi cewa yana da Aisha tana auren manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Ya taɓa ce maza Allah sun sama Aisha ɗiyarka ce, in kana so ta tare sai ta tare yanzu a ɗaura aure kafin ma a samu Jibril ya zo ya ce amma ɗaura aure daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma bai dibi wannan nauyin ba, ya zo da kan shi aure yake so Fadima ta yi, ya ce a ba shi shi yana auren ta, ya rasu da aura mana Fadima. Maza Allah bai ce ai kai suriki na bane, ya ce a'a, ina jiran umarnin Allah. In Allah ya ce a baka za a baka, in kuma wani Allah ya ce a ba za a ba, ka jira. Sannan sai da na Umar shi ma ya ga ya kamata a ce Fadima zuwa yanzu ta yi aure, da haka tun da auren nan alkhairi ne, kuma bai nemi ana auren da ya shi Hafsatu ba, ya zace ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka aura wani Fadima. Bai ce dan mi ba, ga ka kana surukina, sai ya ce ka jira, ina jiran umarnin Allah. In ya ce a baka za a baka, in kuma ya ce a ba wani za a ba wani. Kaga su biyu ba samu ba, kuma ba su yi fushi ba. Sai suka haɗa baki suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a taimake shi Fadima da ce aure haka nan, saboda maza Allah Allah ya ƙunshi bashiran wa naziran, wurin bishara duk zai gargaɗa mutane zuwa aljanna, wurin naziran zai ƙoƙari ya kange jama'a daga zuwa wuta. To ashe alkhairi ahlul baiti ya fi dacewa da su samu alkhairin da za a kai ma dukkan halitta ga baki ɗaya, saboda su ma a samu albarkarsu. Da haka sai suka ce ya kamata mu je mu lallashi Aliyu ya zo ya auri Fadima ta yi aure haka nan. Su biyun nan dai da ake cewa ba musulmi ba ne, ba na kirki ba ne, ba kaza ba ne, Aliyu ne komi da komi, har ma wasu na cewa Aliyu ya yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan batan su. To su biyun nan dai wanda ko sunan su ba so a wani wuri, da an ce sunanka abokan ce ta ka sake suna, suna na Umar ta ka sake suna, ba a koma ƙyale ka sai ka canza suna. Su ɗin biyun da suka yi shara suka iska sai da na Aliyu, ta ce Aliyu ya kamata ka zo mu je mu nema maka auren Fadima wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma saboda ya san alkhairin su da kirkin su ba to masu tsakanin su, ya ce to ku je mu je, na yadda. Ya san bai da abun aure a lokacin, amma tun da sun ce ya zo su je, ya bi su. Kai su ce ya Rasulullahi, to maganar Fadima muna nema ka ba da ita ga Aliyu na Abi Talibin. Gashi dama shi Aliyu da aka yi magana cewa yayi wallahi kun farkar da ni daga bacci, ni wallahi ban taɓa tunanin in nemi auren Fadima ba, amma ko da kuka yi magana sai dan gaba abin da ya fi dacewa irin in auri Fadima, to mu je. Sai Rasulullah muna nema ma Aliyu auren Fadima Zahra. Manzo Allah ya ce to kuna nema mishi aure, Aliyu bai da abun aure. Kai Aliyu, me ke gare ka na aure yanzu? Sai ya Rasulullah, ga takobi na, sai in yi sadaki da sauran al'amura. Manzo Allah ya ce takobin na ai ba naka bane, na Allah ne, huwa lil jihad fi sabilillah, ba za ka sai da shi ka biya buƙatar ka ba, ba mu yadda ba. Kaga iyakar demokuraɗiyya kenan, yanci tsakanin shugaba da talakawa. Aure wanda za a yi. Ya ce to ya Rasulullahi, sai ya sai da doki na. Ya ce doki ba naka bane, na Allah ne, saboda kana jihadi fi sabilillah kan shi, bai yadda ka sayar kai aure ba. To ya ce to ya Rasulullahi, jikina ba, sai in ba da jikina. Jikin ka? Ya ce i, ina da rigar sulke ko? Ya ce to ai tana kare jikina daga makami, zan sayar dan in aure Fatima. Ya ce i, to wannan kuma da kai da Fatima ko kun ka sani. To wa lali Abubakar da Umar suka anshi rigar sulke ga Aliyu, suka je talla dan a samu abun auren Fatimatu Zahara da Aliyu na Abi Ɗalibin karramallahu wajahu. Da Abubakar da Umar su suka je tallar rigar sulken Aliyu don a samu abun auren Fatimatu Zahra. Ai ba babu abun da za a yi harka ba ne, a karantar da al'umma ake yi. Suka je suna tallar rigar sulke, sai ga suna Usman Affana, shi kuma mai kuɗi ne mawadaci kuma karimi. Suka ce kana sayar rigar sulke? Ya ce ina kun ka samu rigar sulke? Suka ce rigar sulken Aliyu ce Za mu sayar da yadda shi saboda auren shi da Fatima ya tashi. Ya ce ai sadauki irin Ali ibn Abi Talib bai kamata a raba shi da rigar sulke ba, saboda ƙoƙarin kutsa ma haɗari da ya kamata a ce akwai sulke jikin shi. To ahlul dusuri sai sa hannu aljihu ɗauko dinari 200, ya ce da za a yi ku je da 200 nan ku ba Aliyu, za su ishe shi duk hidimar da za a yi, kuma ku ba shi rigar sulken shi, an ba shi hadiya. Da Abubakar da Umar da Usman suka tafi da dinari 200 aka ba Aliyu, aka je wurin Annabi sallallahu alaihi aka yi hidima auren Fatimatu Zahra. To saboda Allah nan ina ƙiyayya take? Ba magana ƙiyayya. Kuma ko da ne mi duk wanda ya ba mahaifinka irin wannan ƙoƙari ya aure mahaihiyarka, aiko ya zama surukinka kuma ya zama masoyinka. Dole duk wanda ya haɗa auren mahaihiyarka da mahaifinka har an ka haihe ka, to dole sun zama masu girma gare ka. Da haka ba gaskiya ba ne ka ce kana son Aliyu, ba ka son Abubakar, ba ka son Umar, ba ka son Usman. Ba gaskiya ba ne ka ce kana son Fatimatu Zahra, ba ka son Aisha, ba ka son Hafsatu. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah saka ma Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi radiyallahu ta'ala anhu. In ka duba duka, alaihi salatu llahi summa salamu wa ali wa sahabin wallazina qad hasanu. Shehu bai ba kowa ba. In dai kana son manzo Allah da gaskiya, to dole ko ka so sahabbai, dole ka so Abubakar. In dai kana son Aliyu ibn Abi Talib, kana son Fatima, dole ka so Aisha, dole ka. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mai addini hidima da dukiya ta yi, addini ya biya shi, bai bin addini bashi. Ya ce in ba Abubakar ba, shi kaɗai hidimar da ba mai iya biya ne, sai dai mu bar shi Allah ya biya shi. Sai da Abubakar ya yi ma addini hidima da dukiyar shi har ya kai bai da ko sisin kwabo har su uku a rayuwa ce. Sanda ana farko ana azabtar da bayi irin su Bilal da sauransu, shi ya dinga bi duk inda ya ana azabtar da bawa sai ya sai ya iske ana ma Bilal baka azaba. Umayya neme shi, ya ce Umayya, ka ji tsoron Allah, wannan mutum ne kamar ka. Ya ce da kai da abokin ko kun ka bata shi, ka saye shi mana. Ya ce a in saye ce ka saye mana. Lokacin da ya ce duk abin da ya mallaka ya baya a yanta Bilal, wallahi Abubakar zai baya. Sai ce nawa za ka sayi mani? Sai ya ce nawa ka sayi? Shi ko ga lokacin da ya ce mashi dirhami guda zai sai ya huta da shi. Sai Abubakar ya ce wani duk abin da kake so. Ya yanka kuɗi son rai ne. Abubakar bai taya bai ɗebi kuɗi ya bashi. Umar ya kama dariya, ya ce mene ne fara? Ya ce wallahi ko nawa ka taya na gaji da shi, ba ka zani wallahi. Ya ce ni ko nawa ka ce in baka, wallahi ba ka zani. Ha Abu Kuhafa mahaifin shi ce kai Abubakar, ban san rashin wayonka ba, ana sayan bawa saboda ya taimaki mai shi wurin hidima da aiki, amma kai sai ragwaye raunana kake saye, duk bayan da kake saye raunana da ba su yi maka komi. Ya ce baba, ba don su yi mana amfani nake saye ba duniya, ina sayan su don Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da ya kai babu kuɗin, kuma kun san babban ɗan kasuwa ne tun bai musulunta ba, ya kai ba kuɗin kuma ya rora, ya rora, ya rora. Da Makka te zahi aka ba da dama aka ta Habasha, aka dawo, aka koma, aka koma, aka shirya da mutanen Madina. Manzo Allah ya ce to shi kenan mun samu wuri, duk wanda yake da rauni ya yi ƙoƙari ya kai kai ne Madina. Madina ta cika da sahabbai. Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni ma ina so a yi mana izini in yi hijira. Ya ce ka yi haƙuri, ƙila Allah ya baka abokin hijira. Sai ce tun daga lokacin nake fata a ce manzon Allah ne abokin hijira ta sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka yi manzon Allah izini da zai hito, bai son kowa ya gan shi, kuma tafiya ce wanda yake ta sai da rai. Lokacin da inda zai ɓoye da wanda zai raka shi, lallai sai wanda yake bai da amini kamar shi. Da ya hito gida, bai je gidan kowa ba sai gidan Abubakar, wurin shi. Ashe kenan yana ganin bai da masoyi, bai da amini, bai da mataimaki irin Abubakar.
Shi kuma Abubakar tun da yake yunkura shi yana ana hana shi, ya kyakkyawan zato, sai tagoyi guda biyu, ya kama shirin guzuri na hijira na mutum biyu, kuma ya je ya samu Abdullahi Uraiqit, ya samu Ibn Fuhaira, wanda yake gwanaye ne ƙwarai wurin sanin hanya ta koyi. Ya shirya da su jinga nawa za su kai shi Madina in ya buƙata kan sirri. Shi Abdullahi bai koma musulunta ba. Haka nan aka shirya, ya zo ya jinga da su ba da manzo Allah ya sani ba, amma dai kyakkyawan zato. Aka zo da aka bi izini, ya zo gida Abubakar. Lokacin an ɗaura auren shi da Aisha, amma tana ƙarama, ba za ta iya ɗaukar rayuwa ta aure ba. Riwaya mafi inganci tana yan shekara 9, wasu na cewa tana yan shekara 7, amma dai an fi ƙarfafa cewa shekarar ta 9 sanda aka ɗaura mata aure da izinin Allah, ba kuma taro aka yi ba, kawai Jibril ya zo da hotonta alharini ya ce ga mata Allah ya ɗaura ma aure da ta neme ta. Wurin cigiya ne Abubakar ya ce ai ya ta ce Aisha, ya kawo ta aka tabbatar shi ya ɗaura auren. Da aka taka ce ma sauran kiyoshi, ko uwayenku da ɗaura muku aure, ni ko Allah ya ɗaura mu aure da mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. A gani to da ya shigo ta ce ko yaushe maza Allah na zuwa gidanmu bayan wannan saboda in saba da shi, amma da ma dai wurin zuwa ne to, amma daga lokacin koyaushe yana zuwa saboda jan hankali na. Ta ce amma san da ya shigo mun yi mamakin ganin shi a irin wannan lokaci. Ya zo zauna, ga mahaifina, ga mahaifiyata, ga ni gashi ana hira, sai aka irin abun nan aka kashe murya ana dibe-dibe, mai cewa ba kawai bini ka zo ana magana an kashe murya, sai an ce maka da Allah ɗaga muna za mu gana, ga ka katon ba kawai amma zaune a cikin birni. Kai da ka ga alama ana so a keɓe, ya kamata ka ɗan yi kaki ko ka ce yana zuwa ka ɗan hita waje saboda ka ba da dama a gana ba kunyata ka ba, dan ƙyale wanda aka yi kunya kace ake ji. Manzo Allah ya haka ya haka. Abubakar ya ce ya Rasulullah, kamar kana son magana ta sirri. Ce haka ko Abubakar, ina so magana da kai. Sai ce to ai ba kowa daga matata sai matarka, ba mai tona muna asiri, mai ake ciki? Ya ce Allah ya ce in hijira ko ba Madina. Ya ce asuhubata ya Rasulullah, manzo Allah ta hira ni in rake ka. Ya ce asuhubata ya Ababakar. Aisha ta ce sai babai hoshi da kuka. Ta ce an ce murna na sa kuka, ban gani ba sai da baba na kuka. Manzo Allah ya yarda ya rake shi hijira. To da manzo Allah na da wani dibi ko hange ko shakkun Abubakar a halin da yake na buƙatar rayuwa, ba zai zo gidan shi ba ya shirya tafiya barin Makka da Abubakar, ba zai taba ba. Da kuma akwai wanda ya yi Abubakar gare shi da wurin shi zashi. Amma suka fita a lokacin duk abin da yake da shi ya tattara ya ce wurin shirin zuwa hijira ɗin nan. Kuma saboda baba ne bai gani lokacin Abu Kuhafa, sai ya ɗaɗɗaura abubuwa, kyallaye ne, duwatsu ne, ya zo samu wani wuri ya tara ya aje kamar abinci kamar dukiya. Ya ce wa matan su Aisha su Asma'u, in baba ya tada rigima ku ce ga abinci na bari da dukiya. Tsoho ya ce kwanan Abubakar ban jin motsi ne ko ya bi mutum ne sun tafi lokacin bai musulunta ba, yanzu ya kwashe abinci da dukiya ya je ya ban maka. Ce baba ai duk abin da yake da shi ya bar shi, ya suka ci zo ka jiya tun da makawo ne an ka nanan ka je waɗanga ai duk abinci ne nan ko duka. Ya ci ato ya ta tahiya shi ya sani. To da suka zo madadin su binan sai suka binan dan ɓadda sau. Wallahi ba ka sanin irin hikima da kuma irin sai da ransu sai ka ce kogon Sauro. Ni duk da nake zuwa Maka wallahi ban taɓa zuwa ba, dan tun na farko irin zuwa na sai shehi ya ce hajji ka zo, duk abin da zai iya jaye maka lahiya ko kau da kai bai kamata kai ba, kai abin da ya kawo ka. Da aka yi wancan ziyara zuwa ziyara ina duk hana mu ake yi, in ma an je kawai sai a tsaya a ce ga ya can. To bana muka ce mura karan nasa muka yi malam ya siyo zulmi sai da mun ka je kogon Sauro har can cikin mun ka shiga. Sai lokacin na gane magana Abubakar da ya ce ya Rasulullahi, da ɗayan su ya dibi ƙasar ƙafafu ne da ya gane mu. Ashe hanyar nan take, nan take, ba wai nan take ba. Sun zo nan kuma wurin Iyakar shi haka daga baya ne aka yi hanya daga can aka yi gina, aka yi gina har aka shigo nan. Amma na wurin shiga in ka shiga ba ka iya ko zannawa daidai. Kuma shi yasa ya kwanta ga jikin Abubakar saboda babu wurin ne, kuma an riga an gaji. Kuma hawan in ka hau to ka sauko ko ka zanna can ba ka da yawa sai ka sai da rayuwarka, ka yarda da cewa abin zai faru ya faru. Sannan haka shi ne wani Buhari da muka je da ƙece, amma dai ka san mutumin da ya zo da ya ɓuya don Allah ya biyo shi don shegantaka. In dai mutum na gudu a gan shi ya zo har wannan hawan dutse ya zo koyi don Allah ya biyo shi. Daga shi sai Abubakar. Ashe kaga manzo Allah bai da kamar Abubakar, kuma ya faɗi, kuma dukkan sahabbai sun san haka. Sai na Abubakar mutum ne mai ɗan jiki amma kyakkyawa ne na gaske, amma ana rena shi kamar malam adalan zawiya. Ya ga ɗan jiki gare sai hikima, amma kuma a dinga haɗe Malam Ibrahim Jangiro shi ka tsokana ce. To haka Abubakar yake, kowa tsokana shi yake, shi kuma gashi mai ɗan jiki bai cika hankuri ba, dangane yake ko da bai da jiki na abu ya ƙato, ai an tsokane bai ƙyalewa, sai a dinga tsokana ce da gangan da ai dariya. To ran nan ne aka zo wani ya husata shi ya ɓace shi, sai kuma da baya ce ni da kai na ya ɓaci musulmi da Allah wani rama kaji ce in ɓace ka Abubakar ce Allah ɓata ne ce wallahi ban ɓacin ka. To dan me da baka ɓaci na sun haka ka ce hakura ne ce wallahi ban ɓacin ka. Sai ya hushi, sai ya wurin manzo Allah zai kai kara, ya ɓaci mutum an ki ɓaci ne radiyallahu ta'ala anhu. Yana juyawa sai mutumin ya ce kai wane bari in maza ya riga shi wurin manzo Allah ce dan Allah rabu da shi, ba shi ɓace ka ba. Ya ce wane kai baka sa Abubakar ba. Ya riga daga manzo Allah ai na bani. Ya tashi ya ce Abubakar na shiga, shi ma ya shigo ya ce ya Rasulullahi ce da shi wane ne ya ɓata man rai na ɓace shi, kuma na ce rama ya ce bai rama. Kai haka an ka ya ce, ya ce kai gaskiya Abubakar bai ɓatuwa ga musulmi. Idan mutum ba annabi ne ba to bai girma Abubakar ga Allah ba. Duk wanda ba annabi ba to bai girma Abubakar ga Allah ba. Ya ce to ya Rasulullahi ni da na ɓata ya za a yi? Ya ce to Abubakar kai kan baka ɓatuwa. To ya za a yi? Ya ce kai mai istighfari. Ya dinga mai istighfari, shi kenan magana ta wuce. Wannan ta gama shi sai na Umar ko ce zo mu zanna shi zo bata, kuma zaman sahabbai makaranta ne. To shine da ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya hushi ya ce wai ba ku rabuwa da Abubakari na, ba ku rabuwa da Abubakari na, na din na ita da magana Abubakari na. Daga wannan sai ba koma tsokana Abubakar ba. Shi kuma ko an yi zai haƙuri saboda ya san manzo Allah wani cewa duk inda yake yana nan wurin. Sai na Abubakar ke to a ce kana da musulunci kuma ka ce wai za ka ɓaci Abubakar har ka kafirta shi, to wani musulunci ne wannan? Sannan kuma ya ce duk hanyar da aka yi mai zuwa gidajen mutane daga masallaci a ruhi sai hanya Abubakar. Sannan lokacin da bai iya zuwa sallah ya ce a ce Abubakar ce ba da sallah, aka ce sa Umar, ya ce a sa Abubakar, har so nawa ba ya ce a sa Abubakar. Abubakar shi ke ba da sallah. Shi ne sai ga Umar da aka zo magana khilafa ya ce ko ba Umar ko ba Abu Ubaida. Umar ya ce ya Abubakar, ya Ababakar, ya manzo Allah zai amince maka ga addinin mu, mu kasa amince ba ga duniyar mu, ban hannunka ya maka baya. Da aka sahabbai tsakanin su babu kiyayya, babu hasada, babu abin da ba shi ba ne. Sai na Umar shi ya fara yin mubaya'a ga sayyidina Abubakar. Shi Sayyidina Aliyu shi ne kawai bai mubaya'a ba sai da Fadima ta rasu alaihi salatu wassalam. Da ta ya ce ma Abubakar na ƙi maka mubaya'a duk kwanukan nan. Ya ce shi wallahi ba dan ina jin zahin ka ba, sai dan saboda ina da wani ilimi wanda ba kowa ke da shi ba. Ni na san cewa Fadima ce halifa manzon Allah, ba kai ba ne wallahi. Na aka samu halifa baɗini da halifa zahiri. Tunda ita Fadima ba za ta zo ta jagorancin yaƙi ba, ba za ta zo wurin rigimar saura da an kawo fai dukiya mai yawa. Ta ce a gaya ma Abubakar kai ya yadda ya taɓa ko sisin kwabo a kawo mata nan. Ya tashi ya shiga gida ya ce Fatima kin ce ka a taɓa dukiya? Ce eh, ba mai haƙƙin taɓa ta sani. Ce me zaki da kuɗi? Ta ce ban son ko dirhami, zan raba su yadda ubana ka rabawa. Ya ce to Idan na ɗauka miki alƙawari na raba su yadda ubanki yake rabawa, kin gamsu? Ce na gamsu. Ya ce to ki kawo wakili, wallahi zan yi yadda mahaifinki ke yi. Ta ce ga wakili, je ka zauna a gani. Abubakar ya rage kuɗin nan kakaf, bai ɗauki ko dirhami ba. Ya dawo ya ce mun gama aiki ya yi? Ta ce an gaya mani kuma ya yi. Shi ma a halifa Fadima, tun da komai an kai kuma in ta yi fushi zai zo ce Fadima, harkar mutane sai haƙuri, ke zama yake inda kike ban mu da su ba ki iya gwagwarmaya irin wanda maza ka yi. To da ta rasu, Aliyu ya ce to yau za ka tabbata a tabbatar da cewa na yarda da kai, ba na hannunka maka baya ma ba nan ba, mu je masallaci zan gaya ma jama'a dalilin da yasa maka baya ba, kuma in gaya musu cewa ba ni ka ba ni hasada. Aka zo masallaci aka tare jama'a, ce jama'a bai mu baya ba, amma ba dan bai yarda da Abubakar ba, saboda Fadima ce khalifa, amma a yau Abubakar shine khalifan manzon Allah zahiran wa baɗinan, ba na hannunka maka baya. Ya mishi hannu ne mishi baya, kuma da'ima suna tare. Lokacin ma sai da Umar da'ima suna tare, yana cewa kada Allah ya kai ni inda babu kai ya kai Ali. To da haka sahabbai zaman su zama ne na lamana da jin daɗi, babu kiya tsakaninsu. Kuma baka da hujja kai musulmi ka ce za ka so Aliyu shi kaɗai, ba za ka so Abubakar ba, ba za ka so Umaru ba. Umaru nan da manzo Allah ya ce da za a yi annabi bayana da Umaru za a yi annabi, amma ba annabi bayana. Umaru nan da ke faɗin magana Ƙur'ani ya zo da ita ana karanta ta har abada. Umaru nan da yake an riga shi musulunta da yawa, amma saboda himma shi da imani sai da ya kai shi ne khalifa na biyu. Umarun nan, Umarun nan, Umarun nan wanda yake manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam tun da Umaru ya musulunta ba su taba ba su koma haɗa hanya shi da shedan ba. Amma kaga shedan na ganin ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da an ce wata rana yana qiyamul laili, shedan ya kunno wuta daga nesa, ya sheko da gudu ya taso manzo Allah wai ya bashi tsoro. Kaga aka shedanci kenan, shi ne ko bai da kai ba ya baka dada ko ya wanda kai. Manzo Allah ya rabu, sai da ya zo sai ya sa hannu ya riƙe shi, ce shedanin banza, to ga ka ce ba dan dan uwana Suleiman ya roki a bashi mulki da ba iri ne ba, da ana daure ka a ginshiki gobe in baya da kai su yi wasa da kai ba ta ba nuri ita ya tera da shi bai damu ba. Amma ya yi kaɗan ya zo wurin Umar bai isa ba, ko hanya ya ga Umar bai da hanya. To zo nan zaka ta ba musulmi ba ne, haka zage shi, haka la'ane shi, kuma da sunan musulunci. Sayyidina Usman wanda yake ga yaƙin Tabuka ya zo ya kawo dukiyar da manzon Allah ya ji daɗi, yana juyawa na juyawa na juyawa, ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, duk abin da Usman ya da yau ba zai cuce shi ba ga Allah. Sai na Usman kenan. Kuma ga tarihi shine wanda aure da annabin Allah har su biyu, ya auri Ruqayya ta rasu, ya auri Ummu Kulsum, ita ma ba dan ya ce zai so aure ba. Umar ya ce mishi ga Hafsa mijinta ya rasu, kuma ita Hafsa Allah ya ce irin matan na wanda sun san kansu, magana ma kai ba ka isa kai mata magana ba dan baka ga sa'a ka bace. Zama ya zama, ya ce Abubakar, Hafsa ta daɗe ba aure, ka aure ta. Bayan ya ce wurin Usman, ya ce Usmanu ga diyata, tun da matar ka Ruqayya ta rasu, ka aure Hafsa mana. Ya ce ni ba ta aure nake ba, ina rasa diyan manzan Allah su koma batun aure, ni ba ta aure nake ba. Ya ce wurin Abubakar ga diyata, ya ce ba ni kwana biyu. Kwana biyu suka ya dawo, ga diyata Abubakar, ya ce ba ni kwana biyu. Ya kuma dawowa jira ne, ya ce ya rasu da ji Umar, me sahabban ka nuhi da 'ya'yanmu mata? Ya ce me aka yi Umar? Ya ce to Hafsa mijinta ya rasu ya shahada. Ya ce na sani. Abubakar, Usmanu, diyarka Rukayya matar shi ta rasu, kaga yan mune sai a ce da yana da kuɗi shi yasa ka zo kai ma ka ba da yarka. Ashe ba haka ba ne, in dai maslaha ce na malama bin ya wai da ba da kullum bai mana. Na ce Usmanu ya aure diyata saboda diyarka ta rasu, ya ce shi ba ta aure yake ba. To har gwamnati da Abubakar shi sai ce ya kai je ka dawo. Me to ɗiyan musu koma ba aure ko musu aure kafirai? Sai manzo Allah ya ce mishi Umar kai haƙuri da ƴarka Hafsatu da Usmanu Allah zai ba su abin da ya fi abin da suka rasa. Ka ga wata balaga ta manzon Allah su da bai magana Abubakar ba. Ya ce to shi kenan. Sai ya kira Abubakar, ya ce Abubakar, je wurin Umar ka ce mishi ina son ya ba da Hafsatu. Shi da kai ne sallar salama. Sai da Abubakar ya tashi ya je gidan Umar, ya ce manzo Allah ne ya aiko da. Ya ce to me aka ce? Ya ce ya ce yana so ka aura mai Hafsatu. Ya ji daɗi, ya ta murna. Sai ce to kuma sannan ina baka haƙuri, ina gaya ma uzuri na da kace in aure ta ne ya shiru. Ce wallahi manzo Allah ya yi man magana Hafsatu, to amma bai ce in yi magana ko ban tona mai asiri, amma na yi niyyar da ya kai ƙarshen shawara ya fasa, wallahi da na aure ta. Da haka nan ce shi ni ta taka daga yanzu ai ba ruwa ta nan manzo Allah zai aure ta. To yanzu wannan ne za ka zaga ka ce wai ba musulmi ba ne? Wani irin musulunci? Wani irin musulunci ne in dai musuluncin da ba Abubakar, babu Umar, babu Usman? Aisha radiyallahu ta'ala ana ta ce ma kiyoshinta, maza Allah ya gaya mani cewa duk wanda yake mayahi da ita, Jibril zai tsaya ya alat, ya yi ƙaraurawa misali, ina zo da wahayi, zai hita mayahi ya koma gehe ya karɓi wahayi ga Jibril. Ya ce amma Aisha, duk yadda nake da ke, wahayi na sauka gare ni. Shine wata rana abun ka da kiyoshi, saboda sun ga abun ko sahabbai in Aisha ka aiki ran nan gidan hadiya iri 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 iri, amma in suka yi waya suka ce ya Rasulullahi, shin ko an aza matarka guda? Don Allah ka gaya masa mu ma muna nan matanka ne, a zan ki kawo hadiya in muna aiki. Kun sa tana daga muna karan hanci, tana gwada cewa ta yi kowa. Ya zo kuma ya faɗi ba Allah ce kai mata suna da kwamfilan. To ran nan ne suka ce ke faɗi mazo, je ka wurin mahaifinki, muna da koke, ki ce mu dai a yi mana adalci dangane ga ɗaya Abubakar, ko sunanta ba a faɗi ran nan. Kuma kaga ba mamaki matarka ta ce maka ba kai mata daidai ba, ko ta maka tsaki ga matan marasa tarbiyya, ko ma ta zage ka in ba ta da tarbiyya gidansu. To da haka da mace matarka da ɗiyanka da jikoki da kai duk kai ne, kuma dole ka sassauto. Sai na Umar ya ce yana sarkin musulmi, amma zaure ne ka sarkin musulmi. Sai Umar ya shiga cikin gida, in an ce mai kwalakke mu yi, in an ce mai langa mu yi, radiyallahu ta'ala. Sai ka ce Fatima, je ki ga mahaifinki mu fa dai ba mu gamsu ba. Kuma sai ta sa'a da shi da Aisha suna kwance mayafi guda, ko wace kabila da al'ada su, in mu ne ba ta shiga, amma su tana shiga. Ta shiga ta Rasulullahi ya ce Fatima, ya aka yi? Ya ce matan ka suka aiko da. Ya ce to sun ka ce ni sun ce wai kai masu adalci dangane ga Aisha, kuma ga Aisha gana ji. Ya dube ta, ce Fatima, ta ce da a bari ku je hikima. Fatima na kina so na? Ta ce ya rasu da ina son ka ƙwarai da gaske. Ce ni ko ina son Aisha. Ke ma ki so ta kin ji? Ta ce ina son ta. Ya ce to kake ƙara shiga maganar matan gidan ga game da Aisha. Ta ce baba na tuba, sai an jima. Su ko an taru ana jiran ta zo, yawa Fatima, an gama magana, me ya ce miki? Ta ce ni dai na iske su kwance mayafi guda, ya ce ina so ne, na ce i. Ya ce shi ko yana son Aisha, ni ma in so ta, wallahi ina son Aisha. To ya ce kai in ƙarasa baki da Allah ku isa ku iske shi. To shi ne Zainab ta tashi da yake ta bashi a jeji, ta ta don ga faɗin maganganu gundun gundun. Aisha ta dube ta dube aiki, saboda ladabi ba ta son ta faɗi magana kan ta ɓata ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko ta saki jiki, tun da kishi ya koro ta, kishi kumallon mata. Kuma yana haka nan manzan Allah dariya yake musu, saboda kishi ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai dai ya gyara ɓanna in an yi ciki, amma bai damuwa dan kin zo kina ta faɗin kishi kina jin bai damuwa, sai ce miki dariya ce nan ba haka ya kamata ki ba. Sai ta faɗin magana, sai ta faɗin magana har ta ƙure Aisha. Aisha ta tanka, sai ce he ya Abubakar, ya Abubakar. Kaga ya ba ta dama ta rama abin da aka yi mata, kar ta ɗauki reni. Aisha da ya Abubakar. Sai ta gyara zama, ta faɗi Zainab ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi, ƙarshe ba su haƙuri an gaba wannan. To wannan Aisha ita za ka cewa ka zaga.
Duk wanda ya zagi ɗanka ko matarka ya ce bai ƙauna sai aka yi bai ƙauna ka bai su. Don haka da Allah a san abin da ake yi, akwai haɗari ƙwarai a ce da sunan addini ba a hana ka so Aliyu ba, kuma duk wanda bai son Aliyu ko Fatima bai da addini, bai da addini. Ya zaunar da Fatima da Aliyu da Hassan da Husaini, ya kawo bargo lulluɓe su, ya ce Allah ga iyalina, Allah ka so mai son su, Allah ka ƙi mai ƙin su. Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, ɗago man in shiga. Ya ce a'a, ke mata ta ce kuma ya shiga alfahari duniya da lara, ke mata annabin Allah ce sallallahu alaihi wasallam, amma shiga nan iyakan mu kenan, ni Aliyu, Fadima, Hassan, Hussein. Da haka dole dole ka so Ahlul Bait. In ba ka so Ahlul Bait kai kafiri ne. Kada ba magana wai shi'a ko ba shi'a ba, shi'a tana cikin musulunci in ba a faifaye ba. Son Ali ibn Abi Talib, Hassan, Hussein, Fatima dole dole ne ga musulmi. To amma kuma ka tsaya na in ka ce kuma ka ƙi ashabu, to kuma ka kyauta ba. Suwa suka taimaki manzon Allah tabbatar da addini? Sahabbai. Inda sahabi zai zo ya sa jiki ne ya kare manzon Allah daga mi? Daga kibiya, ba bulala ba, kibiya da mashi da takobi zai sa jiki ne ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ce ka zagi wannan sahabi, ko bai son ko kwabo, bai son ma a ce an gode, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jiki ne saboda babu garkuwa, kuma ka ce za a haƙi sahabi, ba kyauta ba. To sannan kuma suwa suka riƙe maka addinin har ya kawo gare ka? Sahabbai da tabi'una. Da haka ya kamata a san ciwon kai, kuma addini nan ba hawasa ba ne, ba siyasa ba ce, addini ne wanda yake shi a tsira mu duniya da lahira. Albarkar wanjin musuluncin nan da masu yi da gaske shi yasa Allah ya raga muna. Ba dan shi ba duk duniya ta tarkan gaba da musulmi, amma ga ana har yanzu ba a kai ƙarshe aka halaka mu ga baki ɗaya. Da ya ko da faɗan Falasɗin tsakanin musulmi da wanda ba su ba, duk duniya ta goyi baya a halaka su, amma tun yaushe ake yi lukumatun sa'iga da aka hange kaga sun taimakon Allah ne. Ji Yaman tun yaushe ake mata bala'i da sauran ƙasashen musulmi. Da aka nace a yi dogon bayani a wannan gwargwado saboda mai rabo ya dawo. Baka da ikon ka ƙi Ahlul Baiti, ko baka da ikon ka ƙi sahabbai. Alayhi salatu llahi summa salamu wa alin wa sahabi har mu shiga walladina qad hasan. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi da Allah ya ce shi ya halicci mutum, ya sa mishi nasaba, kuma ya sa mishi ya yi aure saboda ya samu ƙarfi waje zai da yawa. Danginka danginka ne, dangin matarka ma danginka ne, ita ma dangin mijinta danginta ne. Shehu ya ce shi ya sa Ubangiji ya halatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aure da yawa da yawa da yawa. Duk matar da ta burge manzon Allah su auren ta, an yadda ya aure ta, saboda ya yi aure daga ƙabilu da dama, zai samu ƙarfin nasaba, ya samu ƙarfin sarakuci ga dukkan ƙabilun da ya aure gare su. Tunda an aiko shi don ya ƙi da manzanci ga dukkan ƙabilu ga baki ɗaya. Ya ce wanda shi ne sirrin yawan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su taimake zuwa ga ƙi da sabon Allah. Kuma ma in ka duba babu son zuciya ciki. Yarinya guda ce budurwa Aisha, ita kuma Allah ne aura mai ita, hoton kawai aka kawo mishi. Amma kingi cikin su akwai wanda yake ba ma wai ta girme da shekara 25 ba, akwai wanda yake kusan ma ta isa haihuwa ce. Amma manzo Allah ta zo ba ta da wanda zai kula da ita, ta bar dangi, dangi sun bar ta, miji ya rasu, ba ta da 'ya'ya. To a kore ta ko ko ta tare masallaci ko ko za da ita? Manzo Allah ce dawo gidana, shi ne auren ba. Duk yawanci haka ce, kowace akwai dalili musamman wanda manzo Allah aure ta, ko kuma a'a an aure ta ne saboda kabila su ga baki ɗaya ana hangen in an aure ta za su musulunta. Shikenan an kamo ta wurin yaƙi, manzo Allah ya aure ta, dukkan dangin an sake su, an yanta su, su ko dukkan su musulunta. Ta zo an ɗaura mata fansa, ta ce ba mai gidanta da Allah ka ɗaura mana fansa, tun ma ba dawo Madina ba aka ɗaura mata fansa. Ke da aka kamo ba ke da kokobo, kuma ke ce a ɗaura miki fansa. Ta zo wurin mai gida gaba ɗaya, ta ce ya Muhammad, bata musulunta ba lokaci, ce mai gidana da aka raba aka bani, ce na ce ya ɗaura mun fansa kuma ya ɗora mana fansa, To Allah ka taimaka ka biya ma ka ji ƴan ƙarfin hali. Manzo Allah ya ce, wane ne mai ki? Aka ce wane. Ka taimake ni ka bani kuɗi in bashi in tahiyata. Ya ce ko in maki abin da ya fi wannan alkhairi. Ta ce menene? Ya ce in ba da kuɗin nan in aure ki. Ta ce na yarda. Manzo Allah ya ba da kuɗi, shi sahabi an sa zai haka zai ansa ba. Aka yanta ta, duk wanda adda wata kuyanga ya yanta su ko duk suka musulunta. To don haka auren manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, aiki ne na Allah yake. Ko da Yahudawa ka ɗauka wannan dama cewa manzo Allah ya muku wayo, ya ce kan ku wuce mata huɗu, shi ko ya rasu ya ban mata tara saboda ya rena muku wayo. Duk ba haka ba ne. Sannan mu kan ai kaga ba a kayyade mata gare mu ba, an ce kai huɗu ko to, amma in wata kun ka saba ko ta rasu ni an ka ce ka auro wata. In wata ma aka yi da mugun riko, musulunci bai da ai mugun zama ba. A'a, in zama bai yiwa a sake ta a auro wata, in ma wannan bai yiwa a sake ta a auro wata. An ƙayyade ma kenan, ba ƙayyade maka ba, haɗawa ne lokaci guda aka ce ka a wuce huɗu, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya duba Shehu kawo bayanin cewa shi kan shi alaihi salatu wassalamu ya auri ɗaya Abubakar Aisha, ya auri ɗaya Umar Hafsa. To amma na ban mamaki sai ka ga an tace matan ma'aiki sallallahu alaihi, amma ciki ba magana Aisha, ba magana Hafsa, kuma har wasu zawuyoyin ina magana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Duk abin da ya kai baka fahimta ba, a zo a tara maka matan ma'aiki duka, amma babu Aisha babu Hafsa, kuma ba a gaya maka cewa bata ba ne, sai ka ɗauka a'a ai wannan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wata makaranta a kira ni maulidi, na ce kai ashe kai wane ne dan shi a ne mi na ce to ya za a yi matan manzo Allah ba Aisha babu Hausa? A'a wallahi malam, na ce kira malamin da shi, na ce kai ya aka yi? A wallahi ce wallahi wallahi ka ce ka gyara, wallahi ka ce ka gyara, dole dole ka so matan annabi dukkan su da sa. To ya za ka ga laifin mace mata annabi, kana ga laifin uwanka ko bi taimaka ubanka, balle wanda ba ta yi mishi komai ba sai alheri. Da haka da Allah in an gani wurin maulidi a zanki hankalta ana magana, babu alkhairi cikin aki Aisha ko aki Hafsatu, babu alkhairi ciki, ko aki Abubakar ko Umar ko Usman, babu alkhairi ciki. Alhamdulillah da muka samu tarbiyya ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Malam Murtala ya samu haddace ya mamta Rasulullahi ya ɗaliba tun ba musamman ma'ana dan shi bai faɗa mana ga abin da a ciki da ba, lallai kawai da an kawo ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi, ya yabi Abubakar, ya yabi Umar, ya yabi Usmanu, ya yabi Ali, ya yabi dukkan sahabban manzon Allah gaba. Ya ce sai mun haddace ta aji shida, muka haddace, sai da zamani ya zo ba ga cewa ashe an shuka alkhairi a zukatan mu. Allah saka mai da alkhairi. Ya ce kuma Abubakar da kanshi ya nemi auren ɗiyan manzon Allah Fatima sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana jiran umarni. Sannan Umar ya je shi ma ya nemi aurenta, manzo Allah ya ce yana jiran umarni. Da Abubakar da Umar suka je suka gaya ma Aliyu cewa kai tashi mu je mu nema maka auren Fatima ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu ya ce a fa nabbahani li amrin kuntu anhu gafilan, suka faɗakar da ni ga al'amarin da na rafkar daga barin shi. Fata ya bihi, su biyu suka zo da Aliyu ila rasul, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasul, manzon Allah ya ce na'am. Kuma kaga tunda an zo, Aliyu ba shi zai ce na zo neman aure ba. Wata wayewa ta banza da mummunan fahimta, mutum dan rashin kunya zo wurinka, wai ina so ka aura man ɗiyar ka wance. Iyakar rashin kunya kenan, ina so ka, duk wanda ya ci haka na wallahi ni ba zan bashi ɗiyata ba wallahi. To dan rashin kunya ka zo ina son ka ba auren ɗiyar ka wance, ai ba kai, musamman akwai ƙabilun da yake ba kai za a ba aure ba, uwanka ko ubanka za a ba. Su ko inda suke da ɓata ko nawa ka sake da ɓata ba dan ba kai an ka ba ba, dan ba a ba yaro yaro, da haka yaro bai ɗauka yaro sai dai rabu na muhaɗi.
Uwayenka za a ba. Da aka in kana neman aure ka tura mutanen kirki, su za a ba, ba kai ba. Saboda in zama ya ɓaci su za a ce kuwa ɗanku magana, kamar yadda in ya ɓaci sai mu ɗiyan magana. Amma ka zo garin na zo ka ba auren ɗiyarka kai mara kunya. Nan aka zo rawaya za a ɗaura aure, sai aka ce ina wakilin miji, sai ai gani. Ce to rashin kai ga da aka yi muso ta kawo nan ta shiga ba mu wuri ba mu baka. An ka kore shi ba ba shi auren ba, gani ni zan aure ta shiga ba ni wuri ya kore shi. Da aka ga Aliyu a hukunci zai zo yana son tambaya, amma saboda kunya ɗiyan manzo Allah na ƙasa ne, sai dai je wurin wani da Allah ka tambaya kaza. Amma shi adda matsalar, musamman in ta shayi magana maziyi ko min da yake mai yawan maziyi ne, bai iya tambaya saboda kunya ga ɗiyan manzo Allah hannu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma an zo ana rabon bayi, Fadima aiki ya mata za mu gani, bai iya cewa manzo Allah a ba Fadima baiwa ta taimake ta. Ya ce ke babanki sallallahu alaihi wasallam can na rabon bayi, ke kuma kin ga aiki ya miki yawa, ki yi daka, ki yi nika, ki yi abincin dabbobi, ki yi haka nan ki tafi. Shi bai iya cewa a baya. To haka wannan bai iya cewa Rasulullah ba ni diyarka. Shi dai Umar din da Abubakar da ba aso su sun ka bi dan ma Aliyu auren Fadima, su sun ka bi dan mai ita, sun ka bi dan mashi ita ga ubanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulu na'am, manzon Allah ya ce eh na yadda. To ya ce walakin naka ya Ali la tamliku shay'an tatazawwaju bihi, amma kai Aliyu ai baka mallaka abin da za ka yi aure da shi bale a ce za a baka aure. Kala ya ce ya Rasulullahi saifi ga takobi na sai in sai in hidima aure. Kala ya ce saifu laysa laka lil jihad, takobin nan ba naka ba ne, na yaƙi ne na Allah ne, ba mu yadda ka siya baka zanna babu zuwa yaƙi da kai. Kala ya ce to farasi ai na da doki, zan sai da doki in hidima aure. Ashe ka kai saurayi ba aure ya kamata ka matsa mana kana so ba, a'a bi sana'a ya zama kana da abun hannunka, sunna amana ce za a baka. Shi yasa wani dattijo Allah ya ji kanshi yake cewa shi bai ba da ce sadaka saboda alal akalli a ɗauke mai abincinta. To wanda ya kasa samun sadaki ka kenan kullum sai ka aika mata da abinci, shi ma ya koma liability sai ka ba shi abinci. Da aka ci shi wallahi bai ba da ce sadaka. To haka nan Aliyu wani Aliyu dan gidan Annabi dan ɗakin Annabi za a ba shi wani ba ya ce to ai ba ka da abin da za ka yi aure. Da haka nan samari ku je ku nemi sana'a kowace iri ce, kai tanadi Allah zai baka. Shi in ka shirka ƙwaya to ka shirka dussa, ka shirka gari, ka shirka ganye, ka shirka talkaja. To duk abin da Allah zai tun Allah ya ka duk abin da ka buƙata Allah ta talaba ka kai niyya ne kawai, ina malama bin niyyat. Amma ka zo ka yi zaune kawai ba ka da kuɗi ka ci aure kake so, sai ka yi gida, sai ka yi lehe, sai ka yi sadaki, sannan sai ka yi abun kai ta asibiti ko kuma kai ta wurin dangi za ta sada zumunta. Da haka nan ka nemi kuɗi tukunna sannan ka ci aure kake so. Ya zama kana iya ci da matarka da kanka a Allah a huta da mu. Ya ce zai sai da doki, ya ce shi ma laisa laka lil jihad, doki ba naka ba ne, na yaƙi ne saboda Allah. Kala ya ce badani, to zan ba da jikina. Yani addiyar yana nufin rigar sulke mai kare jiki ne zai sayar ya miƙa jiki ne duk abin zai faru faru saboda wa, saboda faɗi mutu zara alaihi salatu wassalam. Kala ya ce addir'u rigar sulke, to in shi ta tabi'u in ka so ka sayar dan ka samu abin da za ka yi hidima da shi. Ba ta da faɗi mata. To shi kenan kuma la ikraha fi dini, sai ya zo wurin Fadima shi da kai da alaihi salatu wassalam. Kala ya ce Fadimatu ya hudubuki Aliyu, Aliyu na neman ki aure, me ra'ayinki? Ashe kaga ya kamata a ba mace yanci ko budurwa ce, ko ba ka kai mata mulkin mallaka, ka gaya mata cewa wane ya zo neman ki aure. Ba laifi ka ce mata kuma na san mutumin kirki ne, kuma zai iya tsayawa da ɗawainiyarku, kuma uba ne mutumin kirki ne, kin ji kin je da hidima ta. Ba wai kai ka donga keɓe kana an shi kuɗi ba dan maslaha ka kai. Fasakata Fatima ta yi shiru ba ta tanka mishi ba. Ƙale ko ba cewa ya haɗu buki Aliyu, Aliyu na neman auren ki. Baba kan ta wuce da kuka. Sun makalar ta ce kun ta tadda lil miskini bani Hashim. Baba kenan da ma ka ƙi mana aure kana ta ajiye ni saboda tattali ka aura ni ga miskinin Banu Hashim. Ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallama, Mazala ya ce haka za a mara lillahu tabaraka wa ta'ala, ba ra'ayi na ba ne, haka Allah ya ba da umarni ya ce ba da shi ba da ke aure gare shi. Kala ta ce raditu billahi wa rasulihi, na yadda da abin da Allah ya da manzo ne, amrullahi maqbulun, al'amarin Allah karɓaɓɓe ne gare ni, na ji na karɓa. Fa qabilat, ta karɓi cewa za ta aure Ali ibn Abi Talib, ba sai ya kawo sadaki ba. Fa zahaba Aliyun fa dafa dir'ahu li Abi Bakar wa Umar, yaba Abubakar da Umar. Ni ina son ne a gane cewa Abubakar da Umar masoyan Ali ibn Abi Talib ne. Ali ibn Abi Talib masoyan Abubakar da Umar ne, ba za ka taɓa raba su ba, dan ba su raba kansu ba. Suka ta yabi alihi bi suqi dan su sai da shi kasuwa, kuma suka ɗauka suka je kasuwa. Famar rabi Usman, sai suka gama da Usman ibn Affan, shi ne da wasu ba su so saboda wai Aliyu suka so. Aka gama da Usman Ibn Affan, qala lahu, ma ce ma Abubakar da Umar, ma turidani, me kuke nufin yi da riga? Akhbarahu al-khabar, ce mun shawarci Aliyu ne ya nemi auren Fatima, ko mun je mun nema mishi kuma an bashi, amma kaji ya so sai da takobi ne an hana, ya so sai da doki an hana, amma an yadda ya sai da riga sulke, shi ne ya ba mu, za mu zo mu sayar mu kai mishi. Wasu kharaja mi'atai dinarin min jaybi, sai fitar da dinari 200 shi Usman Affan daga aljihu ne. Wa qala, ya ce batalun mislu Ali ibn Abi Talib la yuba'u dir'uhu, idhabu bi hadhihi dananir wa aqidu lahu. Yace sadauki irin Ali ibn Abi Talib ba a sai mai da rigar sulke, ku je da wannan kuɗin a ɗaura mishi aure. Kenan Usmanu shi ya ɗauki ɗawainiyar duk abin da Aliyu ya kashe wurin auren wa, wurin auren Fatimatu Zahra. To kuma kai ka ce ba ka so ne, kenan baka gode ma abin da ya maka kakanka da kakanka ba. Fa ta zama da Fatimata, sai aure Fatima. To kuma kaga tawadu'i irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ya tazafafiha, daren da za a kai ta, amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam zawjatihi, sai maza da wani mata ne, fahayya ana laha libasan waje ana laha hinna'an wada auna man tadbiru laha ra'saha ala adatin nisa fa atawha bi libasin jadid. Da ya ce ranar za a yi biko, ya ce a kimtsa ta, aka kawo mata tufafi masu kyau, aka sa mata lalle, aka yi ƙunshi. Kaga ashe ƙunshi yana cikin sunna. Wata ta miƙo hannu, maza Allah ya ce namiji ne ko mace? Ta ce mace ce. Ce a da na ga lalle ga hannu inda mace ce. Da haka lalle ibada ce. Suka kira wadda ka kitso, aka gyara mata gashi irin al'adar Larabawa, aka kawo mata sabbin tuwaye, za a kai ta ɗakin mijinta. Fatan nabiyu sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya zo, faƙala la Ali, ya ce ma Aliyu, la tasna shay'an hatta atiyaka, kada ka yi komi da ita sai na zo maka. Ka ganin sai ka ce malam mai nasara shi yake kwaikwayo, kuma shi malam mai nasara ba ruwa ne da irin wannan duhun kai, shi komi nashi sarahata ne. Manzo Allah ne kuma ɗiya ta ce, kuma an gyara ta ce kakka taɓa ta, kakka yi komi sai na zo. Kaga dariya za a yi ko? Fada hala alaiha alaihi ma laila, bai shigo ba sai da daddare ya shiga ɗakin su. To da ya shiga, faƙara Fatiha ta kitab, sai ya karanta masa Fatiha wa suratul Ikhlas da qul huwallahu salasa marratin, so uku, wal mu'awwidhatayn salasa marratin, bi rabbin nas uku uku, wa tafala fil ma'i, ya toha ga ruwa, wa safa ala Fatimata ala rasiha wa bayna sadaiha, ya zuba Fatima ruwan nan kanta da tsakanin mamunanta. Wa qala li Ali, ya ce ma Ali, atuni bi ma'in, ku kawo wasu ruwan. Qala Ali, ta fa fahimtu ma aran, na fahimci me yake nufi, addu'a zai mana. Ya kara fa qama Ali wa ta Ali wa tashi ya zo da ruwa, fa fa'ala lahu kama fa'ala bil binti, ya mace da ya mata, ya karanta Fatiha, Ikhlas, da rabbil falaq, da rabbin nasi uku uku, ya toha ga ruwa. Wa qala, ya ce barakallahu lakum, shi ma zuba mishi, ya ce Allah ya muku albarka fi lailatikuma, cikin wannan dare naku na an ganci. Wan sarrafa, ya juya. Wa kana firashuha, to kayan ɗaki za a mana bayani. Shinhiɗar ɗakin ta ya zamo jilda shatin, agalemi ne, fata akuya ce. Allahu akbar. Wa kanat tadbahu, kuma ita ka dafa abincinta, bai kai mata aiki ba.
To kuma kaga haɗari ɗaukar mace a aiki ga zamanin ga, to akwai haɗari ga mata. Ku tambayi wasu mata ku jiya. Da aka faɗi ma ita ka dafa abinci, ko ba komai ladan dafa abincin da shara da niƙa da sauransu, in ba ta yi ai ba za a bata ba. Tana dafa abinci, wata ƙahan tana niƙa da nafsa a kanta, wata ti bil ma'i min al bi nafsa, tana zuwa ta ɗebo ruwa rijiya da kanta. Wa kana rubama ya'khudhu al, kuma takan zauna ba ta da tufahi sai na dole na rufe al'aura. Mace ba ta da kayan kawa, ai kamar tana tsirara ne. Hatta za a tan nabi sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah ya zo da yake yakan shiga nan ne ƙarshe inda yake ban kwana in zai tafiya, kuma daga masallaci sai ya shiga wurin ta sannan ya shiga wurin iyalin shi. Ko ba ta taɓa zuwa ba sun ka gamu sai ya tashi ya tare ta, ya tsaya ta tsaya, ya kalle ta ta kalle, sai ya fashe da kuka ta tuka sai ya rungume ta, sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce ba wani bambanci ila wannan mace ce wannan namiji ne, da kuma ƙarin haiba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko suna kwance zai shiga ya zanna ya magana da yake ya tahiya ce dan shi ne da ya shige shikenan. Wata rana manzo Allah ya zo zai shiga ɗakin ta, sai ta ce mashi udkhul wahdaka ya rasulullahi alaikum assalam, amma da Allah shigo kai kadai, saboda yanayin tuhahin bai kamata wani ya ganta ba sai mijinta ko ɗanta ko ubanta muharrami. Ka ji irin rayuwar iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a tara abun duniya ko ba dan ba a samu ba, ba dan babu shi ba, an bayi. In ta ce ya rasulullahi kaza da aka samu ina so a bani ci ba Fadima, ga mutane marayu iyayensu sun biyo mu sun mutu wurin jihadi, Fadima a ce in ɗauki dukiya in baki, ɗiyan marayu za mu yi da su, ga miskinai su Abu Huraira ba su da komi, in na baki. Ta ce ba na bari, sai a ba su. To manzo Allah ya ce ta ce shigo kai kadai, li'annaha mutajarrida la yumkinu an yaraha ghayru abiha, saboda tuwayen da aka gare ta bai kamata wani ya ganta ba in ba ubanta ba ko mijin, saboda halin da take ciki. Manzo Allah ya ce haka za duniya inda ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to kun ji fa matsayin duniya wurin iyalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba ta wannan aka yi ba, a'a Allah kawai da Annabi. To da haka nan kai ma bai kamata duniya ta zama wata abin da zai dame ka ba, kuma rashin ta ya hana ka zama lahiya, ya hana ka jin daɗi, har ka kai kana ganin laihin Allah subhanahu wa ta'ala, bai kamata ba. Haka za duniya inda ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.